Mazan Jiya. Muhammad Babangida ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya da ke zo muku daga shafin MB Mafara da ke a manhajar YouTube. Shirin Mazan Jiya shiri ne da ke bibiyar tarihin muhimman mutane da suka taka muhimmiyar rawa domin ganin ci gaban ƙasar nan. Za mu taɓo muku kaɗan daga tarihin Alhaji Yusuf Basa Mafara, gogaggen malamin makaranta, ma'aikacin gwamnati kuma jagoran al'umma, wanda ya bayar da gudunmuwa ƙwarai wajen haɓaka harkar ilimi a faɗin lardin Sokoto, wanda yanzu ya haɗa da jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara. An haifi Alhaji Yusufu Basa a garin Talatan Mafara da ke jihar Zamfara a shekarar 1930. Ya fara karatun boko a shekarar 1939 a makarantar elementary da ke Talatan Mafara, inda ya kammala a shekarar 1942. Ya zama cikin ɗaliban da aka ɗauka daga Mafara zuwa makarantar Middle ta Sokoto, wato Sokoto Middle School, daga 1942 zuwa 1947. Yusuf Basa mutum ne mai son ilimin addini da na zamani, da haka bayan kammala makarantar Middle a Sokoto sai ya zarce makarantar nazarin harshen Larabci da ke Kano, inda ya karatu daga shekarar 1947 zuwa 1951. Har wa yau Yusuf Basa ya yi kwasa-kwasai da dama, ciki har da na sashen mulki, wato administration, wanda ya samu takardar shaidar kwarewa a ɓangaren mulki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ƙwararren malamin makaranta ne gaya wanda ya fara koyarwa tun daga makarantar firamare zuwa sakandare. Ya kwashe shekaru yana koyarwa kuma ya yi ayyuka a sashen mulki na makarantu. Har wa yau ya yi aiki a sashen gudanarwa na ma'aikatar ilimi ta jihar Sokoto. A kwalejin Nagarta Sokoto, wacce ke da ɗimbin tarihi, Yusuf Basa ya yi karantarwa kuma har ya riƙe mukamin mai kula da sashen kuɗi, wato Basa. Wannan mukami da ya riƙe ne ya janyo wannan suna na Basa ya bi shi har ƙarshen rayuwarsa. Ya riƙe wannan mukami daga shekarar 1962 zuwa 1966. Ba a makarantu kawai Yusuf Basa ya shahara ba, domin kuwa ya riƙe mukamai da yawa a ma'aikatar ilimi. Ya taɓa zama sakataren hukumar gurabun ƙaro ilimi, wato Scholarship Board. Yusuf Basa ya taɓa zama babban jami'i mai kula da al'amuran ɗalibai. Har wa yau ya zama jami'in ilimi, wato education officer, na sassa daban-daban na ma'aikatar ilimi a jihar Sokoto. A shekarar 1979 Yusuf Basa ya zama kwamishinan dindindin na hukumar ma'aikatan jihar Sokoto, wato Sokoto State Civil Service Commission, inda ya riƙe mukami har 1983 lokacin da aka yi juyin mulkin Shehu Shagari. A lokacin ya taka rawa muhimmiya wurin gyaran tsarin aikin gwamnati, musamman ganin an ɗauki waɗanda suka cancanta, sa'annan tare da samar da tsare-tsare na ladabtar da ma'aikata. Daga shekarar 1984 zuwa 1990 Yusuf Basa ya kasance darakta a bankin First Bank. Ya sake komawa gwamnatin Sokoto, inda ya kasance kwamishinan dindindin na hukumar ma'aikatan ƙananan hukumomi daga shekarar 1991 zuwa 1996. Wannan an yi la'akari da irin gudunmuwar da ya bada a lokacin da yake a hukumar ma'aikatan jiha, wanda kuma ya yi ƙoƙari wurin samar da manhajar aiki ga sababbin ma'aikatan ƙananan hukumomi a faɗin jihar Sokoto. A lokacin da aka ƙirƙiri jihar Zamfara daga Sokoto a shekarar 1996, Yusuf Basa ya kasance wakili a hukumar gurabun ƙaro ilimi ta jihar Zamfara. A wannan matsayin Yusuf Basa ba a hukumar kawai ya tsaya ba, ya bayar da gudunmuwa wajen samar da tsarin aiki mai inganci, musamman ga ɓangaren ilimi na sabuwar jihar, kasancewar a ɓangaren ne ya ciri tuta. Yusuf Basa yana alfahari da karantarwa kuma ya karantar da mutane da dama waɗanda suka shahara, musamman daga yankin tsohuwar jihar Sokoto. Cikinsu akwai Janar Aliyu Muhammad Gusau da Malam Yahaya Abdulkarim, wanda tsohon gwamnan jihar Sokoto ne kuma tsohon minista. Yusuf Basa ya rasu a shekarar 2003 a Sokoto, yana da shekaru 73 a duniya. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin Mazan Jiya na wannan lokaci. Domin sauraron shirye-shiryenmu na baya, sai a danna mana subscribe a MB Mafara da ke YouTube. A madadin duk waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo muku, sunana Muhammad Babangida, nake muku sallama da fatan alheri.